Bayan na kashe ta, in ya so sai ku haɗu da ita a can ko? Na fahimci cewa ma ka raina mun wayo. Domin duk abin da nake faɗa maka ma ba ji kake yi ba. To babu komai. Kawai zan tura ta can. Idan ya so, ko haɗu da ita a can, ka gane ai. Ba ka da sauran wani godiya a gare ni.
Allah dai biya. Oga, akwai matsala fa.
Ta me?
Yanzu na shiga cikin gari aka kira ni. Yaron nan ɗan gidan Alhaji Garba Naira yana nan yana yawo.
Wanda muke nema ruwa a jallo?
Lallai yana nan yana yawo a gari.
Da kai, da kuma kai, ku kula da ita. Kada a samu matsala.
Ba za a samu matsala ba insha Allah.
Ku koma mashin.
Dan Allah, dan Annabi, kar ku kashe ni, dan Allah.
Kai, ka kula da ita. Dama tun ɗaya saboda ogana nan ne yasa ban je na yi kashi ba. Saboda haka zan zagaya in ɗan yi kashi. Kaga
Dama aikin ka kenan.
Ka kula da ita, na fa gaya ma.
Dan Allah, dan Annabi, kar ku kashe ni, ku yi haƙuri, dan Allah ka taimake ni, dan Allah, dan Annabi ka taimake ni.
Wato tun da muka ɗauko ka a gidanku nake jin tausayinka, sai dai na rasa ta yadda za a yi in taimake ka. Amma sai dai yanzu na samu wani dama wanda zan taimake ka, kuma zan fuskanci kowane irin ƙalubale ne a kanka. Sai dai
Na gode, na gode sosai.
Kar ka damu, amma sai dai ina so zan faɗa maka wani sirri wanda ba na so ka gaya wa kowa shi. Zan faɗa maka sanadin zuwanka wannan guri, amma na san za ka yi matuƙar mamaki idan ka ji, sai dai ka yi min alƙawarin ba za ka gaya wa kowa ba, kar ka bari kowa ya ji.
Insha Allahu, na yi maka alƙawarin babu wanda zai ji wannan maganan, insha Allah.
Na ɗau alƙawari zan taimake ka, kar ka damu insha Allah, ka ji.
Ranka ya daɗe. Ina mai tabbatar maka da cewa yanzu sun kashe min Kausar. Sun kashe Kausar.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Lambar da ka bamu, ka gane, mun yi tracing ɗinta. Lambar da aka kira ka da ita kenan. So mun yi ƙoƙari muka yi tracing ɗinta kafin a kashe wayan. So yanzu mun riga mun yi locating inda lambar take.
So for that, za mu sa yara su je location ɗin su kamo masu laifin nan insha Allahu. Saboda wannan abu ya riga ya ƙazanta. Yanzu maganar da nake maka, a yanzu haka an sake sace yar wani kwamishina kuma. To za mu zauna mu runguma hannu ne haka?
Wannan masifa,
So muna locating ɗin wannan number da suka kira ka, sai a kashe wayar. The next thing.
wannan masifa, wannan masifa. Allah ka mana ƙarshen wannan masifa.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Dole akwai aiki a gamu.
Allah ka ɗauke mana shi.
So yanzu naka dai dama abu sana kira ka, na so na sanar da kai cewa Faisal yana hannunmu. To abokin shi ne ya kawo ƙara wai ya ɓata masa da mota.
A'a. A'a. Faisal ba zai taɓa fitar mishi da mota ba. Kai dai tsautsayi ya faru, hakan ta kasance. Amma ni na san Faisal, na san ko waye Faisal. Ba zai je batar da mota da gangar baran kai daɗe. To yanzu ranka daɗe, ina Faisal ɗin yake?
Oh, hello, Sergeant. Yes. Shigo mana da masu kes ɗin motar nan. Ok. Bari a shigo da su. Abokin shi ne ya ƙararsa, ya ce ya ɓata masa da mota.
Kawu. An kai kuɗin da an so kosar ko?
Wani irin magana ne wannan, Faisal? Ba kai na ba kuɗin ba? Dama ba kai kuɗin ba? Ba kuɗin yana wurin ka, Faisal?
Ai kawu, na so su banni in shigo in maka bayani a cikin gida tunda suka kama ni suka ce ba inda za ni. Kuɗin na mota. Inna lillahi.
Yanzu a ina ka bar kuɗin?
Ni a cikin mota na bar kuɗin.
Could you imagine this? Haba Alhaji. Yanzu Alhaji, duk wannan magana da ne maka na cewa kar a ba da kuɗin nan sai da ka haɗa ka a je a kai musu. To yanzu inda haka bai faru ba kuma.
Haɓa ranka daɗe. Mutum wasa ne? Ni zan yi wasa da rayuwar ƴata? Ni ba zan yi wasa da rayuwar ƴata ba. Ko nawa ne dole in nema in ba su in karɓo ƴata. Haɓa ranka daɗe. Ai ko nawa ne gwamma in ba su in karɓo ƴata. Yanzu dai kai haƙuri, wannan ya faru. Saboda haka na yi kuskure. Kuma in Allah da ba za ka ƙara ba, kai haƙuri. Amma ina roƙonka domin girman Allah. Yanzu ka bani belin Faisal. Za mu je gida mu duba wannan kuɗin kamar inda ya ce ya bar a cikin mota. Mu gani ko suna nan. Kar ai asara biyu.
Alhaji, kaga duk wani abin suke faruwa, wato ina kallon wani relationship ne. Yes, amma apart from that, gaskiya da abin it will take another dimension.
Absolutely. Absolutely.
So abin da ke so da kai yanzu, zan baka belin shi Faisal.
To ranka daɗe.
Bis akan sharuɗa. Domin kaga muna kan bincike ne, kuma za mu ci gaba da bincike. Shin motar nan ɓadda ita ya yi ko a'a ya salwantar da ita ne? So duk dai abin da bincike ya kaya zan iya tabbatar maka da shi. In kuma shi abokin nasa ya ce ya yafe masa, shi kenan, magana ta ƙare. Amma ina so ka sani, all this abin da muke yi muna yin shi ne based on family issue, saboda relationship da ke tsakaninmu.
Thank you very much, sir.
Ka fahimta?
Insha Allah.
Yawwa.
Faisal, tun ɗazu ka zo ka kifa kai da gwiwa sai tunani kake. Ya kamata ka rage wannan tunanin fa, kada ya zo ya jefa ka cikin wani hali.
Wallahi Abba, tunani ya zama min dole ne.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wurinka na zo, ina son ganin ka ne domin ina so za mu yi wata magana da kai.
Ki haƙuri, ba ni da lokacin yin magana da ke yanzu.
Ban gane baka da lokaci ba.
Wai ke kin sha sarƙar ma amma ba za ki fita daga ɓangaren bawan Allah nan ba. Ya kamata ki haƙuri ki bashi ya ji halin da yake ciki.
Dakata min malam. Ban sa da kai ba ballantana ka ɗauka. Ni fa idan na raina kasuwa ko sautu bana bayarwa wallahi. Malam, na ce maka ina so ka tashi mu fita za mu yi magana da kai ne.
Na ce miki bani da lokacin yin magana yanzu, ko baki ji ba ne?
Kai har ka isa ka ce mun wai baka da lokaci, wai dan ka samu ma na ce ina son ka. Kai yanzu ba abin jin daɗin ka ba ne ba ma ina kula ka. Kai ka san irin manya-manyan mutanen da suke so na a ƙasar nan tamu ta Najeriya kuwa?
Ki da Allah yi wani shiru maƙaryaciya kawai.
Wallahi idan ba kai hankali da ni ba, zan sa aiji ya ɗaure min kai. Domin dai ai ka san saurayina ne shi ko? Sannan ko jiya ma yana ƙofar gidanmu. Sannan ministan man fetur ma. Yanzu maganan da nake maka yana nan a ƙofar gidanmu yana jira na. Sannan ko kwana zai bari taɓa gajiya ba, domin irin san da yake mu.
Allah. To amma haka ne ministan man fetur yana son ki muka ganki a haka, sannan kuma IG saurayinki ne amma kika sha tsauri a police station.
To ai ka gane? Irin dama ka fahimta? Domin na daɗe dama ina so in je domin akwai wani research da nake so in yi a kai. Shi yasa na je in ga yanayin yanda wurin yake. Kuma sannan ma da kake wannan maganan, IG ma da kanshi in gaya maka lallaɓa ne dinga yi yana bani haƙuri in koma gida, na ce ina ba zan koma ba. Ka fahimta? Wurin ana ta dai bani haƙuri haka saboda police station ɗin ma fa kanta a ƙarƙashin kulawa ta take in ma baka sani ba.
Tas ba.
Alaikum salam.
Aminu alaikum salam.
Fadila manyan mata. Dama ana ganin ku a gari?
Wallahi kuwa ai mana ke ma ɗin kya faɗi. Yau ma loki kika samu. Saboda jiya jiya nan dawo daga Abuja na tafi neman biza. Gobe zan wuce Dubai. Ni ma na zo ne domin na kawo musu ɗinki guda 100 da za su yi min wanda zan yi tafiya da shi. Shi yasa in gaya miki na zo na matsa masa su yi su yi su bani saboda Dubai ɗin ma fa da zan tafi ɗinki ne kawai zai je ya kai ni in kai. Ɗinki kawai zan je kaiwa. Wallahi.
Allah ya samu adashin ku.
Amin amin.
Au. Faisal,
Hajiya Amina.
an gama min nawa ɗinkin kuwa?
Wallahi ɗinkin ki ban gama ba gaskiya. Ban ma dai fara ba. Halin da nake ciki yanzu ne ba ni da natsuwar da zan iya yin ɗinki. Kuma kin ga kin ce lallai ni ke so in miki ɗinki da kaina. Amma dan Allah inda hali ki haƙuri. Da zarar na kammala da kaina zan kira ki ki zo ki ansa.
To shikenan ba damuwa, Allah ya mana mafita.
Amin, na gode wallahi.
Ai haka tailolin suke gaba ɗayan su ba su da tabbas. Kuma kin san menene?
A'a.
Kin ganni nan ko? He da muka yi magana da shi ya ce min ya gama min ɗinkuna na. Na zo karɓa kin ga wai yanzu wai bai gama ba. Kuma na ce mai ba damuwa bari in wuce, yana ta wai lallaɓa ni in yi haƙuri in yi haƙuri. Na ce ai ba damuwa. Abin ai haka rayuwar take. Kin san idan na ba da ɗinki duk guda ɗaya kuɗin uku nake ninka musu.
Dole ko su so ki riƙa kawo musu ɗinki.
A to.
Fadila, na ce nan unguwan gidanku yake?
Na? Haba ai mana. Wannan ai cin fuska ne. Kin ga na yi kama da 'yan unguwan nan? A Nasarawa GRA fa gidanmu yake. Ki bar gani mun yi school tare. A gidanmu in gaya miki a kai mu makaranta na ce ina na tubure. Na ce ni na gwamnati nake so. Saboda in je ni rayuwa suna burge ni. Kin fahimta? Biki lura da wani abu ba. Tunda muke makaranta na taba kai wani gidanmu? Ina ai ba zan kai ba. Saboda kar mu je ku ga gidanmu ku ɗauka a ranku na fi ku. Kin sani ba ni da girman kai. Wallahi kuwa.
Fadila, in za ki taho ki taho da mamanki shinkafa gwangwani ɗaya, wai ki ba ma mai kantin haƙuri, an jima za a kawo kuɗi.
Ha! Amma wannan abin akwai mamaki. A ce kuɗi daga nan falo zuwa cikin mota ko sama ko ƙasa a ce ba kuɗi.
Wallahi kawo tabbas a cikin mota na bar kuɗin nan.
Yanzu ni shi kenan Alhaji kenan na rasa Kausar. Yanzu an kashe Kausar kenan shi kenan.
Haba Hajiya Zainab, haba Hajiya Zainab. DPO ya riga ya gama ya gaya ma. A yanzu haka ya ce man yaran shi suna nan suna cikin daji. Ba mamaki ma yanzu sun yi rescue ɗinta.
Mamaki sun kama kidnappers ɗin nan, sun kubatar da yarinyar nan. Saboda haka ki daina, ki daina, ki daina irin wannan mugun kalamin ma ba daidai ba ne.
Wato duk da dai an ce zargi babu kyau, amma gaskiyar magana kawu, ni ina zargin ɗan Bala.
Ai Faisal ne ma dai don kar in ce haka ne. Domin na raya haka a cikin zuciya na, furtawa ne kawai ban yi ba.
Gaskiya dan wato lokacin da na shigo da kuɗin ya ga jakar, bai dai san me a ciki ba a lokacin ya tambaye ni me, na ce mai kayan wanki ne.
Eh?
Ƙwarai kuwa, kuma bayan mu gidan nan babu kowa. Kaga ina da tabbacin zai da yi wahala ba shi ya ɗau kuɗin nan ba.
Dama tun da abin nan ya faru ya bar gidan nan, dama ya gudu kenan.
Bai dawo ba.
Ina?
To yanzu menene abin yi? Bari dai in kira shi kawai.
A'a, kar ma ka ɓata lokacinka. Ai bai riƙe da waya yanzu. Duk wayan da na saya mashi a cikin gidan nan, to ina mai tabbatar maka ɗan Bala sai dai ya sai da je sai kayan shaye-shaye. San baya riƙe waya. Yau na sai mashi waya, to kafin yamma ko ya sai da ita. Abin yi kenan yanzu, barin kira mahaifiyansa in ji. Ba mamaki kila ko ya je can. Ka gane? Amin wa alaikum salam. Kuna lafiya? Ya kowa da kowa? To alhamdulillah. A na ce wai ɗan Bala ya zo gida ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da ɗan Bala zai man kenan? Yanzu sakayen da zai man kenan? To ƙarya yake miki ai. Kuɗi ne na maraya, naira miliyan 1 1 miliyan 10 aka ajiye su a cikin mota. Kawai yana ganin kuɗin nan ya saba ya tafi, satan su yayi. Hajiya, ba komai, ina zuwa. Bari zan kira ki daga baya. Zan kira ki. Ɗan Bala dai shi ya sace kuɗi. Kuɗi na hannun shi ya sace su. Kuma ba mu da tabbacin cewa yanzu yana ƙasan nan.
Kawu, ana ganin mafita kawai shine a maza a sanarwa da hukuma, kila su kama shi ko a datse duk wani lissafin da yake.
Ni yanzu Faisal, gaba ɗaya kaina ya kulle. Komai ya rikirkice min. Ban san ta inda zan fara ba. Ita kanta Hajiya Lami gashi yanzu babu ita, babu kuma labarinta. Ya zan yi da ni?
Tsini.
Oga.
Gidan uban wa ka tafi?
Wato oga, na je in yi kashi ne, shine ko da na dawo da tada yarinya nan ta gudu.
A nan da barka kai da yarinyar nan fa. Daga zagayawa in dawo ka cewa ta gudu. Ni ba mara kunyan ƙauye ba ne, ya kamata ka gane haka.
Oga, don Allah don Annabi kan rai, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne oga.
Tsini, ka yi kuskure. Lallai za ka ci uwarka. Ka taɓa ganin oga ya kalle ni ban kashe mutum ba? To yau lallai sai dai uwarka ta haifi wani.
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba.
Inna?
Na'am Musubahu. Musubahu.
Na'am inna.
Wai ina za ka je ne? Na ga ka cancaɗa kwalliya haka. Allah dai ya sa ka ce min zance za ka.
Kai. Inna. Inna shi kenan mutum ba dama i kwalliya ko dan ya shiga mai ke so a ce zance za shi? A haba inna.
To ai ni wannan abin ni shine burina.
To inna ki yi addu'a. Ubangiji Allah ya haɗa da ta gari kuma Allah ya kawo lokaci.
Eh to ai ka san shi lokaci sa shi ake yi. In kai sake sai ka ga ya wuce.
To ki yi haƙuri inna.
Wannan kullum shi nake yi. Kuma kullum addu'a nake maka. Ko ɗazu maganar da muka yi da mahaifinka kenan.
To Allah ba mu mai sa'a kuma mai kyau.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin. Yanzu inna zan je fada in kai gaisuwa sannan in zagaya bayan gari gurin abokaina.
To Allah ya tsare.
Amin inna. Amin. A'a. Harira, wai ke yaushe zaki hankali ne?
Yaya, sai ran da ka yi aure ka auri 'yar gayu ta dinga koya min irin abu.
Gidan kurfin baki, me yasa baki da kunya ne?
To daga na ce sai ran da ka yi aure kuma?
Au mai ki kai wuce ki mun guri Allah. Kai, kai. Allah rufa asiri. Yarinya kamar da ka wannan aka yauta.
Hello? Wa alaikum salam. Hello DPO, ina jinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin
Kawu lafiya? Kawu? Kawu menene?
Faisal. Ina so in sanar da kai cewa almautu wahid amma a sababa kasira.
Haka ne.
Mutuwa ƙwaya ɗaya ne, sai dai a ce hanyoyin sanadiyyanta su suke da yawa. Kuma ka san dukkan mai rai mamaci ne. Tun da aka kira ka mutum, to dole ku kowane rai sai ta mutu.
Kawu, me kake so ka faɗa min ne?
Saboda haka a matsayin mu na masu imani wanda muka san za mu ɗanɗana mutuwa, to mu ɗauki haƙuri da dangana ga dukkan yadda Allah ya jarabe mu da kowace ita jarabawa ce, mu san cewa dole mu ɗauki haƙuri mu ɗauki dangana.
Kawu, ban gane inda magana ka ci tafa ba.
Allah ya yi mahajji Alami rasuwa.
Na?
An ga gawanta. Allah ka gafarta mata. Kai haƙuri. Faisal! Faisal!